Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin. Kamar yadda kuka sani, suna na Shamsu Shagon Niga. Kafin komai, ina ma kowa barka da shan ruwa. Da fatan Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadodinmu, amin. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shirin na kundi, inda ya kundin namu ba ƙarami ne ba, don magana ce akan matashin ɗan dambe, wato Junior Ramadan, wanda a duniya ta san shi. Sannan ba wani bayani ne mai tsawo ba, dalili kuwa saboda duk sauran wani bayanin da ya kamata a yi yana cikin bidiyon da za ku kalla insha Allahu. Muna fatan Allah Ubangiji ya samu dace, sannan kuma in an ha gyara akan iya ba mu shawara, muna maraba da shawara, hannunka mai sanda kai har ƙalubale. Mu dai a koda yaushe burin mu mai abin da kuke buƙata. Junior Ramadan matashin ɗan wasa wanda ke buga wasa ɓangaren Jamus. Wannan kundin na yau nashi ne, duba da cewa lokaci ya buga, yana daga cikin matasan 'yan damben da ake ji da su yanzu. A wannan damben da za ku gani na farko wanda kuka ya shigo, Junior Ramadan ne a shi da Dogon Bahagon Zayyanu, wanda ko da aka yi wannan damben wanda kuke kalla a halin yanzu, a shi dai Dogon Bahagon Zayyanu ya bige Junior Ramadan. Wato kenan wannan damben na neman fansa ne tsakanin shi Junior Ramadan ɗin da Dogon Bahagon Zayyanu, inda a wannan damben ne yake rama a kisan da shi Dogon Bahagon Zayyanu ya masa, kamar yadda idanunku za su gane muku insha Allahu. Ga damben nan dai kamar yadda kuke gani, wallahi ya taɓa Junior, la ilaha illallah, billahi allazi Junior ya tashi da baki ne. Wato kenan dai yanzu wannan damben kenan an koma 1-1 da Junior Ramadan da shi a Dogon Bahagon Zayyanu, wanda a shi Junior Ramadan babbar shaida, duk wanda ya san shi a na duniyar dambe, musamman wannan lokacin, ya san cewa ɗan dambe ne wanda ba duk duka ake kai shi ƙasa ba. Haka zalika ku duba ku ga wani kisa, sojan autan Cindo, sojan Cindo ke sunan wannan matashin ɗan damben, wanda duk dai wannan shi kan shi ɗin a cikin garin Kano ne, wanda ba zan ce mai kisan mummuna ba, sai dai ba zan ce mai kuma kyakkyawa ba, kisa dai a kisa ne kamar yadda idanunku za su gane muku insha Allahu. Junior Ramadan ɗan wasa ne mai cin duka, wanda har yau mutane sun riga ɗin cewa lalle lalle in dai cin duka ne da kuma a daɗe ana dambe bige-bige a wahala a yi kija-kija, to lalle lalle ba kowa ke iya taka ma Junior Ramadan ba daidai irin wannan lokacin, ko in ce daidai wannan iskan da ke buga a halin yanzu, wanda da amma kuma rataya aikin la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata, wallahi ya aika shi lahira, wallahi ya aika sojin Cindo lahira. Nan kuma a wani matashi ne shi kashi wannan damben da kuke kalla yanzu na ɗaukar fansa ne, saboda wancan matashin da kuka Junior Ramadan ya bi yana mai mummunan hukunci, sunan shi a Autan Reza Bunza, wanda shi ya fara bige Junior Ramadan nan Kano, wanda shi kan shi wannan damben da kuke kalla yanzu a neman fansa ne, wanda kuma fansar za ta samu inda Junior Ramadan zai bige shi. Malam, ka duba yadda Junior Ramadan ke bugun mutum kamar Allah ya aiko shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, shagon Reza, la haula fi sha'atillahi, wallahi ya gaje da shagon Reza, ko duka bai iya yi. Inna shagon Reza, Autan Reza ya faɗi. Kayya bala'i, ko da magani ba daɗi. A kazalika wannan wani ɗan dambe ne wanda ake cewa Dogon Shagon Idi, wanda wannan damben da kuke kalla yanzu an yi shi ne a can cikin garin Sokoto, gidan Tambuwal ɗan Sokoto. Dogon Shagon Idi da kuma Junior Ramadan, kowa ya bige wani wanwan ake nan. Yanzu ne dai za Junior Ramadan zai ƙara mai na gaba, ya kai shi ya baro wallahi. Yanzu suka dawo kenan 2-1, inda Junior Ramadan ya rama kisan da suna 1-1, yanzu ya ƙara mai kaya, sun zama ne cewa sun da suna kisa 2-1. Wannan kuma sunan shi Wurki Lili, wanda shi kan shi yana cikin waɗanda garkuwar a Junior Ramadan yake maɗanyen hukunci, inda ya riƙa mai dukan ko ɗan uwanka ya kashe iyaka kenan, duk sai da ya bibbige shi. Sannan dai daga ƙarshe Wurki Lili bai kai ba, sai ya kwance gaza tashi. Ga damben nan shi kashi wannan din cikin garin a Kano ne, gidan Mamman Bashar Ɗan Liti. Yawa mai rabon tuwon gaya, ko baka ci ba ka ƙoshi.
La ilaha, jiya da yake tashi da bakin Wurkilili, jiya da yake da farar kanshi. Kai jama'a, kai jama'a, aikin wani ba daɗi. La haula wala quwwata illa billah. Oh, Allah, Allah ka samu dace. Ya sake rataye kayya. Wurkilili, ka huta, ka haɗa ka huta mana. La haula fi sha'atin lahi. Wayyo, wayyo, wallahi Wurkilili ya haɗi. Subhanallahi. Yadda ɗan Anaci ne ya ce, wallahi Wurkilili ka ruha ma kanka asiri. Junior Ramadan ya ce in koma za a yi a koma, amma dai an buge ka. Kazalika wannan damben kuma matashin ɗan dambe ne wanda gaskiya yanzu idan aka ce shi mutum babu yadda za a iya ce bai san shi ba, wato gaba bakwai baya bakwai, wanda shi ma ya bige Junior Ramadan, wanda shi kashi nan biyan bashi ne kenan a Junior Ramadan a zai yi mai wanda insha Allahu idan dai aka ce wannan bawan Allah dan wasar, ina kyautata dukkan wanda yake kallon dambe a duniyar yanzu insha Allahu ya san bakwai, musamman masu kallon damben Kano sosai, inda shi ma za ku ga yadda Junior ɗan yanke mai ɗanyen hukunci ya kai shi bayan fili. La ilaha illallah, wallahi ya bige shi ma. Ga can bakwai na complain bai faɗi ba. To kai bakwai ya an kai baka san ka faɗi ne ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yadda ka ji ne baba dan moyo ya ce wallahi kulli dan uwan giya. Gashi nan. To wannan damben kuma still Junior Ramadan ne da shi da Bahagon Alka'oje, wanda wannan damben an yi shi ne a garin Marabar Yanya, gidan Idris Ɓamɓarewa, gidan ɗaukar fansa, gidan ɗauki ba daɗi, gidan raba gaddama, inda shi kan shi Junior Ramadan ke bige Bahagon Ali Ka'oje. Wayo. Ga su Alasan nan wallahi an cika su ɗan daba autan ɗan bonza da waye, murna kawai ake. Junior Ramadan ya bige Bahagon Alka'oje, wallahi dole ku yi murna, don abin ƙwarai ake bigewa ya murna. Akwai wanda ko an bige shi ba lalle ne a yi murna ba. Wannan dai cikin garin Marabar Yanya ne, gidan Idris Ɓamɓarewa. Mutane ne ta ko'ina ma sha suke suna cewa babu kowa. Eh, kowa babu, kowa ya ƙare, kowa ya faɗi, abinda suke ta faɗa kenan a wannan lokacin. Mu ɗauki hanya, na'am. Tashe wato Garkuwar Dutse, wanda shi kanshi yana daga cikin waɗanda abokanan damben a shi Junior Ramadan, wanda kowane su na bige wani, saboda ko ba da jimawa ba a Katsina kowa ya bige wani, wanda shine ya bige Junior Ramadan rana sai da Junior Ramadan ya yi juyin masa saman iska sannan ya faɗo ya zube, inda shi ma Junior Ramadan daga baya dai ya rama. To wannan dai shi an yi shi ne cikin garin a Kano, wanda wancan kuma cikin garin Katsina, kamar yadda za ku gani insha Allahu. Duk wanda yake kallon dambe a halin yanzu ƙarya yake ce bai san Garkuwar Dutse ba, sai dai in ba dambe yake kallo ba insha Allahu, don tsohon bahagon mai bulala. Kai bala'i, wallahi Junior Ramadan ya ƙare da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, la hawla fi sha'atillahi. Wannan shine damben da aka yi dai kuma cikin garin Katsina bayan da shi Garkuwar Dutse ya bige Junior Ramadan. Shi kashi wannan damben, damben neman fansa ne wanda an yi shi ne a cikin garin Katsina, inda ba tare da wani ɓarnar lokaci ba Junior Ramadan ya sai da ya kujera ya miƙe. Wallahi cin duka ne da shi ya riƙa san wani ƙarfe, shi kuma ya hargitsa a shi Garkuwar Dutse, inda ya zo yana celebration, Garkuwar Dutse ya yi jayayya da cewa bai faɗi ba, ture shi aka yi. Daga baya dai yayin da Aminu Ɗan Auta ya ce a je a ci gaba, shi dai Garkuwar Dutse ya karɓi microphone ya ce a wai bai faɗi ba, tura shi ne aka yi, inda aka ce to ai akwai raba gaddama, a je a duba ba a gani. Junior ya ce ma Junior Ramadan ya koma, Junior Ramadan ya ce wallahi ban komawa, ya za a yi buge mutum? To daga baya da aka je aka dai duba ba aka dawo an tabbatar da a kisan, wanda daman yana daga cikin cigaban da aka samu yanzu nan ɓangaren mu, saboda tsabar saboda kwatantawa da adalci ga ɗan wasa. Idan har akwai wani ƙorafi da cewar aje a duba ba, wato wurinmu kenan 'yan YouTube, wanda muna ɗauka, wanda a nan za a je sai a yanke a sha hukuncin meye ainihin ya faru, in kisa ne a tabbatar da shi ko kuma a hana shi, wanda wannan ba ƙaramin cigaba ne ba ya kawo a duniyar dambe.
Na hango dunan ɗan gero gashi nan.
Wanda a in dai har mai kishin dambe ne, to insha Allahu na san cewa zai Amanna da wannan a shirin na duba ba don tabbatar da gaskiyar lamari wanda a can da aka rasa, wanda wani cigaba ne ya zo mana wanda ya kamata mu gode ma Allah da kuma irin yanayi. Na'am. Wannan Junior Ramadan ne shi da Bokan Ɗan Sama'ila ne, cikin garin Kano ake buga wannan damben, inda yake buge Boka. Boka shi kan shi ba wani ɗan dambe ne wanda sai an zo an yi wani dogon bayani akan shi, saboda ko da kowa dambe yake, har su Autan Mamman da kowa ma kai abokanan dambensa ne. Wanda shine a Autan Mamman ya bige kamar za a ɗaura Autan Mamman aure gobe a cikin garin Gwagwalada. To nan dai wannan damben cikin garin Kano ne ake fafata shi, inda Junior Ramadan za ku ga yana gaɗa kai yana ce ma a shi la haula fi sha'atillahi, wallahi ya tashi da bakin boka. Inna lillahi. Amma ba boka dogon kyallu ba ne ba, wannan Bokan Nan Sama'ila ke sunan shi. Wannan dambe ne wanda Junior Ramadan da ya sauka a garin Lagos, lokacin da ya sauka ya zabge Buhari Shagon Yalo, inda ya kai shi ya baro. Buhari Shagon Yalo dai shine wanda ya kamar yadda kuka sani ana gab da zuwa azumi ya bige Alasan a cikin wannan garin na Lagos, inda shi kuma Junior Ramadan za ku ga gashi nan yana yanke mai ɗanyen hukunci, duba da dai lamarin damben shi Buhari Shagon Yalo sai a hankali, amma dai ƙarfi maganin iyawai yaro. Junior Ramadan wannan bai hana shi ya matsa Buhari Shagon Yalo ba, har ya kai ga ya bige shi, inda hili ya ɗauka da ihu, duba da cewa suna buƙace saboda an bige musu Alasan can inda aka fito, wanda Junior Ramadan kenan dai suke ganin kamar ya ɗan zo ne ya ɗan wanke musu wani daga cikin takaici. Wani babban abin jinjina ga Junior Ramadan shine bige Zazu na Ɗan Ali a cikin garin Kano, wanda ko a wannan damben insha Allahu Zazu ya sha wahala, ya ga balbalin bala'i, ya fita bayan fili yana dawowa a lalace. Bi izinin lahi an kai shi bayan fili so biyar ko so shida kafin a wannan damben ya ƙare. Zazu dai ba ƙaramin ɗan dambe ne ba, ko in ce kuma ba na kusa kusa ne ba, saboda su Junior Ramadan da kowa abokanan damben shi ne, su Bahagon Mai Takwasara, su Garkuwar Cindo, babu wanda Zazu bai bi takan shi a ya wuce ba, musamman shi Bahagon Mai Takwasara ma. La haula fi sha'atillahi, an raba cikin dambe ne a Junior Ramadan. Zazu na tafiya ya ce kai ba kai ne alƙalin wasa ba, za ka tsayar da ni. Ilayen da ya kan da mamai hannu, wannan abin yasa Zazu ya dawo don a ci gaba da a wasa, wanda kenan tabbacin abin da yake nuna cewa kenan idan dai ana dambe don mutum ya ɗaga hannu, idan dai ba alƙalin wasa ya tabbatar da cewa ya hura ba, kai wanda aka ɗaga ma hannu bai zama dole dole cewa ai tunda ya ɗaga ma hannu sai an kaza ba. Yanzu ka duba bugun da ya kawo ma a Junior Ramadan yanzu, kyakkyawan duka, amma Junior Ramadan ya ɗauke shi kamar ba a yi komai ba, yayin da kamar yadda kuke gani Zazu kamar yana ƙara gas ne. To amma an ka iya da abin da ya gagari wuta. Kayya, ka duba kamar ka ɗauki ɗan ɗanka ya ma laifi, ka duba ka ga kamar ka aiki ɗan ɗanka ya ma laifi. Haka Junior Ramadan ke bin Zazu yana ta karɓar shi yana kasantuwan sallah. Gani to a lalace nan dai kun ga fita ta kai ƙwara huɗu ko biyar, to ba a fa gama ba, ba a gama ba, saboda duk wanda ya san Junior Ramadan, more especially by this time, ya san cewa dan kun gani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A to baka cewa baka iyawa, yayin da shi kuma Junior Ramadan ya zuwa ma taka rawa yake, yayin da Zazu ke ganin cewa lamarin nan ya fi ƙarfin shi. Shi ko Junior Ramadan a har taka rawa yake, inda dai Zazu shi kan shi kamar zan iya ce muku karfaffen mutum ne, inda dai daga baya yake ganin cewa za a yi yaƙin da ya ci Garkuwar Cindo, ya ci Bahagon Mai Takwasara, a ce irin Junior Ramadan a ya zo ya tsaya mai, yayin da ya dawo kun gani ya kai shi, ya sa ya kai shi can bayan fili. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An sake dawo yanzu, a he yanzu za ku ga an sake shi kai shi kuma bayan filin. Baka iya baka cewa baka yi a gata da damban nan bai fi sauƙi ba. Ah, Zazu ne ke mai hannu har bayan fili. Wannan wani dambe ne kuma wanda an yi shi ne a cikin garin Sokoto, Wato Junior Ramadan ne da na Aisha, wato wanda shine mai gidan autan na Aisha, wanda shi kan shi mugu mugun mai ƙarfi ne, inda a wannan damben a Junior Ramadan dai shi ke samun nasara, yayin da duk sai da ya mutsa bakin autan na Aisha ya bibbige shi. Duk inda wata fuska wani farin annuri yake a fuskar autan na Aisha, shi na Aisha din, sai da Junior ya mutse shi. La ilaha illallah, daga ƙarshe tashi da bakin shi wallahi sai da ya flat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sawwaka. Kai, hannu bala'i ne malam. Wannan an shi ne dai cikin garin Sokoto. To, sai kuma wannan damben dogon sarƙa ne da shi da Junior Ramadan a wannan damben. A Sangwam na Ka'oje ne shi da Junior Ramadan, wanda shi kan shi a kamar yadda ake ce gani ya koriji. Za ku ga yadda damben ke kasancewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kayya, ku dai duba yadda damben ke kasancewa, wanda ba ma da jimawa ba ɗin nan cikin gidan damben a Katsina, a ga damben gasar cin mashin mai aiki da hasken rana, Junior Ramadan ya bige shi Sangwam ɗin, ko in ce ya fidda shi, duk da shi Junior Ramadan daman yana bin Sangwam na Ka'oje kisa ɗaya. To wannan damben dai yana daga cikin dambayan da sun kai wanda ko jihar Kano sun ɗan bubbuga shi, wanda shi kan shi Sangwam a nan wallahi tallahi ya ce na haɗu da aljani.
Na hango dunan ɗan gero, gashi nan shi zai taho ya kama.
Duk wanda zai duba yanayin kowa ba sai an yi ma bayani ba, ka lura da kyau ka kalla ka gani abin da ke faruwa. Abin nan dai da Sangwam ya iya, wato jewa hannu ta ko'ina shine yake ta yi, yayin da wannan shi kuma baya ta da ma ba Junior Ramadan hankali, wanda sai ya gama jehe-jehe cikin sannan shi kuma ya zabura ya cikin shi, shi ma ya bi shi ya matsa da nashi salo, ya riƙe shi tsakiyar fili. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aiki ba wani akwai wuya ya kai ya kai. To wannan damben dai an yi shi ne shi kuma a cikin garin Kano. Wayo, shagon auren tun gane inda shi kan shi Junior Ramadan ke yanke mai wani ɗanyen hukunci. Ku duba, la haula wala quwwata illa billahi, ya faɗi, ya faɗi. Ah, Femi ya nuna cewa inna lillahi wa inna kai, wallahi an halaka shagon auren tunga, yayin da Femi ya ƙi ba da kisa, ce sai an dawo an ci gaba. Anya Femi ya fahimci halin da ga shagon auren tunga ke ciki kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ga dai shagon auren tunga can, ina ga shawara ce ake da shi sai da Allah ya da to da yake kasan zuciyar maza. Shagon auren tunga ya ce lalle lalle fa shi bai kasa ba sai ya kwashe, lalle shi ya wuce gudu, ya wuce yaro ɓangaren dambe, sai ya dawo sai dai mai rabon bara ya inda aka ci gaba da wasar kamar yadda kuke gani. Cinan dai an ci gaba da a mugun ɗauki ba daɗi ɗin
Na hango dunan ɗan
wanda kayya dukkan wani wanda ya san Junior Ramadan ya san wallahi dambe Junior Ramadan ba daɗi ne ba, duba da ɗaukar wahala da kuma a daɗe ana yi ba tare da an huta ba. Ga dai damben nan dai kamar yadda kuke gani dai, shi ma shagon auren tunga ya kai kai, la ilaha illallah. Daga ƙasa Junior Ramadan dai ya riƙe shi yana duk ya bibbige mai baki. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aikin wani inda shagon auren tunga ya sake faɗuwa. A Femi ya ce a kai Femi ya ce ba kisa ne ba, a zo a ci gaba. Ka jini ta ko ina a bakin shagon auren tunga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yayin da Femi ke faɗa cewa bari a tambaye shi da Allah, ku duba ku ga jini a bakin shagon auren tunga, ya ce kai masta kisa ne a bashi kisan shi ni in huta. Yayin da aka bashi kisan shi, ƙarya gaddama ta ƙare. Haka zalika shi ma wannan damben da kuke gani a halin yanzu cikin garin Kano ne, inda shi Junior Ramadan ya yi dambe da dattijon madambata, wato Malam Dogo Mai Takwasara a cikin garin Kano, wanda wannan ke nuna cewa kenan ashe idan ana magana gurmaɗa babba da yaro kenan babu wanda Junior Ramadan bai tiƙa ba, duba da ƙwarewa da jajircewa da sabo na shi Dogo Mai Takwasara. Amma wannan Da tsayi bai hana ma Junior Ramadan shiga yana kai ma Dogo Mai Takwasara dambe ba, inda dai damben a zahiri ya ƙare babu kisa ne. To, rigiji gwabji, ka iya ka hana wasu iya. Tsohon sarki gangaren ta ɓangaren dambe, shege ya san ka, mai uba ya san ka, wato Garkuwar Cindo. Tsohon sarkin dambe shine dai aka fafata wannan damben da shi da Junior Ramadan a cikin garin Kano, wanda shi kan shi Junior a Garkuwar Cindo, duk wanda ya san shi ya san cewa ɗan dambe ne mai cin duka da kuma ƙwarewa a ɓangaren dambe, wanda a dambe Garkuwar Cindo ya kai a ce mai profesa ma. Amma a nan sai da Junior Ramadan ya bi shi duk huskar shi inda huskar Garkuwar Cindo take, sai da ya bibbige jini ta ko'ina. Inna lillahi wa inna, kai, la ilaha illallah. Ga dai damben nan dai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarki ya gaji, sarki ya gaji. Femi ya raba, ya ce aje a sha ruwa a dawo. Dama sarki Garkuwar Cindo shi kan shi mugun mugun madauki jirage ne. Yayin da dai an zo da aka dawo an ci gaba daga inda aka tsaya, wanda ku duba, la ilaha illallah, ku duba ku ga yadda ake ta ɗauki ba daɗi, wanda wannan ke tabbatar da cewa Junior Ramadan fa, Junior Ramadan fa, wallahi tallahi sai ta Allah ta yi. Ga zuciyar faɗa, ga cin duka, sannan kuma ga ƙarko, wanda shi kan shirya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarki na cikin malam, ku duba jini fa a fuskar sarkin Garkuwar Cindo. Haba, haba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi shi ma sarki haka yake, Junior Ramadan, in baka sani ba, wallahi da sarkin dambe ne kake. Da wannan damben shi kan shi, kamar yadda kuke gani, an yi shi ne a cikin garin a Kano, wanda kafin wannan ranar Garkuwar Cindo da Junior Ramadan ba su taɓa dambe ba, kuma bayan wannan ranar ban tunanin cewa sun sake dambe, ba su ma sake dambe ba a ko'ina. Damben dai ya ƙare babu daɗi. Da a Femi ya ce still dai a ci gaba. To wallahi sarki dai rodi ne, haka zalika Junior shi ma ƙarfe ne. Ƙwarewa da lokaci ne. Kai, la ilaha illallah. Sarki na cikin matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta tabbata da yake nan a bayanin da ake guda biyu, ta tabbata cewa dai Junior Ramadan a wannan lokacin yana da wuya a samu ɗan dambe mai cin wahala da kuma daɗewa ana ɗauki ba daɗi kamar shi. Haka zalika shi kuma Garkuwar Cindo ta tabbata cewa gwani ne kuma maci duka ne, wanda ba dai duk matashin ɗan dambe ma ke iya cin wannan balbalin bala'i da Garkuwar Cindo ya ce ba. Kuma idan za ku duba, shi kan shi Garkuwar Cindo ba fa tsaye kawai yake ana kai mai duka ba, shi ma fa bugawa yake. Iyaka dai an rinjaye shi ne. Junior Ramadan ya jijjiga, ya nuna yanzu yake. Sarki Garkuwar Cindo ya ce to mu je mana. Kai, maza na inda suke Allaji. Yayin da sarki Garkuwar Cindo ya kawo duka, duban cewa kamar ya taba Junior Ramadan, a ashe sarki yana da target, sai bai zo wurin idawa ba, sai jira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayin da dai aka raba wannan damben, damben ya shafe babu wani. Wayyo Allah, ku duba tsayin sarki. Hai sarki, sarki, kai, wannan yaron bala'i ne. To wannan damben dai a dambe ne tsakanin Junior Ramadan da Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda wannan damben an yi shi a wurare daban-daban a cikin Najeriya, inda a halin yanzu Dogon Dogo Mai Takwasara yana bin Junior Ramadan kisa biyu, yayin da Junior Ramadan bai bige shi ba, wanda wannan damben da suka yi na ƙarshe an yi shi ne a Lagos, inda dai a ƙasa da sakan 5 a tashi daga wasa bayan ya jigata shi Dogon Dogo. Daga baya dai Junior Ramadan wurin missing of control nashi ya je ya faɗi da kanshi, ba bugu ba komai. Wannan damben dai, kamar yadda ku gani, ko ina aka je damben Mugun ɗauki ba daɗi ne ake kamar yadda idanuwanku suke gani a halin yanzu, wanda kowane su shi ma iskan shi na bugawa, amma idan za ku duba da kyau za ku ga ana ta bin a shi Dogon Dogo Mai Takwasara, ana kar mai yaƙi. Kayya, la haula wala quwwata illa billah. Damben dai ne kuke ta gani. Inna lillahi, inna lillahi. Kayya, ga dai damben nan dai, wallahi malam. A'a, la haula wala quwwata illa billah. Dogon Dogo, Junior Ramadan. Junior ya ce da Allah ka gafara, ka dogo da kai kawai kana cewa baka tsaya mai wasa, ka tsaya mai wasa mana, kana ta zagaye zagaye. Haka zalika wannan damben shi ma wani damben ne daban wanda ya faru cikin garin Kano, inda aka ce wannan kisan ne aka ce an bige Junior Ramadan, wanda idan za ku duba da kyau, ku duba ku ga kafa hannun shi bai kai ba yayin da dai ya tashi yana abin nan. To amma abin da yake tabbas ƙasa a halin yanzu, Dogon Dogo ya bige a Junior Ramadan, inda Junior Ramadan ya so a bari a ci gaba da damben. Wani wannan wai sunan shi ɗan tashen guru maɗa, wanda ya dambe da Junior Ramadan nan ne a cikin garin Kano. To ban sani ba, bai san shi bane ba ko yaya, yayin da Junior Ramadan da ya mai hukuncin ɗanyen hukunci, mummunan hukunci, ba tare da wani ɓannan lokaci ba, kamar yadda kuke kallo a halin yanzu. Kayya malam, ka faɗi ka huta tunda babu dole. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayya, kayya, la ilaha illallah. Ku duba jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, wallahi fe ka riƙe shi. A'a, la haula wala quwwata illa billah. Ta in an bi ta daga daga na ƙure kan shaka shi. Wannan dambe ne wanda aka yi a cikin garin Kano tsakanin a Junior Ramadan da kuma Dogon Kyallu, wato Boka kenan Tikaji, inda wannan damben dai a shi Junior Ramadan shi ke buge a Dogon Kyallu Boka, ya faɗi da yar jakka ta layu da komai duk ta watse. Sai ga Boka kwance ƙasa, ya kwance ya gaza tashi, sai da aka riƙa shi miƙe. Wanda damben guda biyu ne, wannan shi dai ɗaya ne daga cikin dambayen, wanda dukan biyu ɗin an yi su ne a cikin jihar Kano, ko in ce a cikin garin Kano ma. Gidan damben la ilaha illallah, wallahi an bige Boka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, ga Ramadan Garba Ramadan can ya ɗauki abin shi sama ya jijjiga, yayin da suke jinjina mai cewa wallahi ya aiki. Wanda wannan shine dambe na biyu kuma still, wanda shi ma cikin garin Kano ne aka buga shi, inda dai shi ma la ilaha illallah, ba tare da lokaci ba Junior Ramadan ya ƙara ɗauke Boka. Ta rigidi gabju. Wannan damben mota ne wanda aka gabatar a cikin garin Sokoto tsakanin Bahagon Zayyanu da Junior Ramadan. Bahagon Zayyanu dai shine wanda ya ma Alasan kisa huɗu da babu ko ɗaya, wanda har zuwa wani lokacin da muke magana da ku a Alasan bai rama duka ko ɗaya, kisa ko ɗaya da Bahagon Zayyanu ya mai ba. Amma abin mamaki, akwai 'yan dambe da yawa waɗanda za su iya bawa Alasan wahala, amma sai ga Junior Ramadan ya zo ya doke su. Wanda wannan dai shine damben wanda an yi shi ne a damben motar jihar Sokoto wanda aka kare, wanda gashi kamar yadda za ku gani yadda abin zai kasance, gani ya kori ji gaddama ta ƙare. Wanda wannan damben yana daga cikin damben da ya ƙara ɗaukaka darajar Junior Ramadan, duba da waye Bahagon a Zayyanu, wanda idan za ku duba wasu hasujuda suke cikin filin, duban da cewa sun san waye Bahagon Zayyanu a duniyar dambe, wanda damben bai kare fa haka ba gaba ɗaya. Saboda me? Saboda akwai waɗanda har yau daga baya suka ganin cewa lalle lalle fa wannan damben bai zo daidai ne ba, amma me, idan an kai a zo a maimaita, inda an fa maimaita damben al'umma tsakanin shi a Bahagon Zayyanu ɗin da shi Junior Ramadan. Nan dai ne ga Alhaji Ali Custom nan ya gita yana ihu. Wanda wannan damben shi kuma da aka sa na kuɗi ne, wanda shi kan shi a nan cikin garin Sokoto aka yi shi, can gidan damben Tambuwal ɗan Sokoto, inda shi dai Bahagon Zayyanu ya ƙara ɗauke a Junior Ramadan, ya ƙara hallaka Bahagon Zayyanu a cikin gidan damben dai ɗaya, inda Wannan ya zama da cewa sun dawo kenan kisa 2 da babu ko ɗaya. Kamar yadda kuke gani, magaddama ta ƙare. Wannan shine kisa na biyu da ya mai. Wani abin mamaki shine Junior fa ya rufe ƙofa saboda me? Ya yi dambe da Bahagon Mai Takwasara, wanda kowa ya san waye Bahagon Mai Takwasara a duniyar dambe, wanda a gani Hausawa suka ce ya kori ji. Za ku ga yadda damben ke kasancewa. Bahagon Mai Takwasara bai taɓa wahala kamar yadda ya wahala wannan damben ba, duba da cewa farkon damben ya taso kamar zai canye Junior Ramadan ne, duba da cewa Junior Ramadan matashin ɗan dambe ne, bai kai ƙwarewar shi da sauransu ba, wanda akwai waɗanda suka yi alwashi, suka ganganci da rantsuwa cewa wallahi ba yadda za a yi a ƙara a ƙare turmi na farko Junior Ramadan bai kama ƙasa ba. Amma daga ƙarshe sai gashi wanda shi ke kai yaƙi, sai gashi an dawo ana kai mai yaƙi, wanda kashi nan kamar da idanunku za su gani, ai an ce kamar yadda Hausawa ke cewa koyaushe gani ya kori ji. Shi kan shi wannan damben fa an yi shi ne a damben mota gwamnan jihar Sokoto kenan. Dan za ku diba, Bahagon Mai Takwasara dai abin da ya saba ne, ku duba ku ga sai da yamma Junior Ramadan duk wani duka da ya iya, dukkan wani duka da Bahagon Mai Takwasara ya san ya iya, sai da yamma Junior Ramadan shi, amma wannan yaron ya canya dukan yayin da ya bawa Bahagon Mai Takwasara wahala. Ba za mu samu damar sa muku damben gaba ɗayansa ba, amma dai dan damben an tashi babu kisa ne, amma wallahi rayuka sun ɓaci. Bahagon Mai Takwasara ya sake ruka Junior Ramadan a can, wanda wannan ya fara nuna ma Bahagon Mai Takwasara cewa kai tsaya, wai wannan ko dan adam ne? Ku duba ku ga tafiyar Bahagon Mai Takwasara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wuya ta yi wuya malam, wallahi tallahi wuya ta yi wuya. Bahago tunanin shi da an taso zai kare da Junior Ramadan, sai gashi wankin hula ya kai shi rana.
Masu sauraron mu, gobe insha Allahu a daidai duk lokutan da kuka ga muna kawo muku wannan shirin, insha Allah idan da lafiya gobe za mu kawo muku kundin a ayi kullum Garkuwar Dutse, Garkuwar Goje, da kuma jibi na Dogo Mai Takwasara na Gingabawa sai yaro ba. Ku duba ga yadda wannan da yaƙin ke kasancewa. Dukkan wani abu na in Bahagon Mai Takwasara ya ja gashin kai ya jefa, ya yi wannan, ya yi wancan, ina wallahi da ƙarshe fa sai da aka yi Bahagon Mai Takwasara bala'i ya bala'i, ya ce ciwon hannun shi ya tashi. To jama'a masu kallon mu dai, kamar yadda muke gaya muku a koda yaushe, muna maraba, ku duba ku ga muna maraba da gyara hannunka mai sanda, shawara da komai, saboda dama don ku muke yi. Da wannan dai ni Shamsu Shagon Diga nake cewa Allah Ubangiji ya karɓa mana azumin mu, Allah ya karɓa dukkan sauran ibadunmu. Da fatan ku kasance gobe tare da mu don ku ga na ayi kullum Garkuwar Goje, Bahagon Mai Takwasara, bala'i yayi bala'i.